Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Bonono, wallafar na Allah Ado Anas. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Ahmad inda yake faɗar halayyar Tina. Duk da dai ba addinin su ɗaya ba, amma tana da halaye na gari. Domin Ahmad ne kurum yake ɗebe mata kewa a duk faɗin makarantar. Tina ba ta ado da jiki don maza su gani su yi sha'awa. Ya ce da gani ka san iyayenta sun tarbiyyantar da ita, wanda kusan wannan shine magana ɗisin da ya janyo su zuwa ga juna. A shekara 3 da suka kulla fahimta da Ahmed, Tina bata taɓa jin wani mummunan kalami ko na rashin ladabi daga harshensa ba. Da haka take ganin da wahala a samu na biyunsa a harabar jami'an nan. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Mafi akasarin ɗalibai maza da magana ta haɗa su da mace sai zancen batsa, wasu ma har su nemi lalata da ita. A wautarsu mafi yawan ɗalibai mata da suka kai wannan matsayi a karatu watsatsu ne. Ina fata ba za ki tashi hankalinki game da magana da na furta ba. Ko dai da ita magana zarar bunu ce, amma kin san halin da nake ciki, kuma ina gudun abin da zai ƙare a yaudara. Ba zan so kuma ki ce za ki karɓi addini na domin kawai ki yi tunanin za mu yi aure ba. Sai idan ra'ayin kanki ne, wato za ki domin Allah. Kamar yadda na sanar da ke a baya, matsi da kunci da suke tare da rayuwata ba za su ba wani gurbi na nishaɗi da jin daɗi ba, balle a samu natsuwar da za a yi tunanin aure. Ahmad baya manta lokacin da suka yi wannan magana da Tina. Ya tabbatar bayan wata yarinya da ake cewa Sadiya, babu wadda ta fi ta kamun kai, duk da irin addini da al'adarta. Ita kwa Sadiya son kowa ne kin wanda ya rasa, ga ta farasol kamar 'yan Larabawa, da ganin ta kaga 'yar dattijai. Takan sanya cikakkiyar sutura da ta kamaci 'ya mace musulma kuma bahaushiya, wadda ko kaɗan ba ta bayyana al'aura. Ko da yaushe idan tana tafe idanuwanta suna kallon ƙasa, babu kuma abin da zai ja hankalinta balle ta kalle shi sai wanda ya shafe ta. Wani abin sha'awa, Sadiya takan yi fice a mafi akasarin darussan da suke ɗauka a aji. Tabbas tana da gata wanda ladabi da biyayya suka yi wa ado, suka hana shagwaɓa wajen zama. Ta daɗe tana ƙorafin ciwon kai mai tsanani da jiri. Bayan gwaje-gwaje likita ya gano cewa tana fama da hawan jini, don haka ya bata magunguna da shawarwarin yadda za ta kula da lafiyarta. Ana kan wannan umarni, wata rana bayan an yi sallah asuba, Halima na shirin aza tukunya bisa murhu sai ta yanke jiki ta faɗi. Aka yi dace Ahmed yana kusa, take garzaya domin sanar da Malam Nasiru, wanda ya ba da dukkan taimakon da ya kamata wajen kai ta asibiti da kulawa. Wannan ya daɗa masa kima da girma a idanun Halima da ɗanta. Duk da cewar an yi dace ta miƙe, amma ɓangaren jikinta na dama ya ɗan samu na ƙaso, sai dai babu shanyewa ta baki ɗaya. Daga wannan lokaci Ahmed ya ci karo da tsaye zaune ta masa ƙaura. Dole babu shiri ya miƙe domin nema, ya san na zaune sai neman labari. Sannan a hankali suka dinga karyar da 'yan kadarori domin biyan bukatun yau da kullum. Da fari ya koyi aikin takalmi, amma dambu da yawa baya jin mai, dole ya haɗa da wanki da guga domin ƙara samun kuɗaɗe. A sa baka ya fa rataya, wannan 'yan sana'o'i suna taimakawa matuƙa, kuma karatun da yake a jami'a bai sa shi girman kai ba. Yana karatun digirin farko a fannin tattalin arzikin ƙasa. Wannan jajircewa tasa ta daɗa cusa ƙauna da tausayinsa a zuciyar mahaifiyar. Sauran mutanen unguwa kuwa sha'awar tsarinsa na karɓa da kuma yadda da ƙaddara yawan za a zukatansu, suna ma sanya masa albarka. Wannan sana'a da ya runguma mutane sun ɗauka sai dai mara gata ko rashin ilimin zamani. Ahmad ya sauya wannan zato a zukatan mutane da dama. Girman kai da tunƙaho irin na ɗan boko, musamman wanda yake karatun gaba da sakandare, ba su samu muhalli a zuciyarsa ba. Ya amince da batun mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Lalle wannan tafiyar na da tsawo, hanyar kuma ga haɗari da gargada. Jiya ta bashi da marmari, duhu yawa yau kaka gida, gobe kuwa sai dai fata. Miƙewa ta zama dole domin nema wa gobe ma'ana da tafarki. Ba gare shi ba kurum, a'a, har ga wadda ta fi komai muhimmanci a duniyarsa da kuma masu nuna mata ƙauna. Wannan ita ce manufar da take gabansa. Bayan samuwar sauƙi ta fara taka a hankali. Wannan rana farin cikin Ahmed bai misaltu ba. Hakika da sauran rina a kaba domin da sauran kuncin rayuwa. Domin an buɗe sabon babi na sabuwar jaraba da ta sauka. Ahmad bai fitar da ran mahaifiyarsa za ta warke sarai ba. Kullum burinsa ya sama mata magungunan da likita ya umarni. Wani lokacin kuɗin kenan, amma zai sadaukar ga lafiyarta. Rayuwa ba ta da amfani gare shi idan babu ita. Da ana musanya rai ko lafiya, ba makawa zai kwafe gurbinta. A wannan rana Ahmed na cikin aiki kamar yadda saba. Waɗannan tunane-tunane suna kai kawo a zuciyarsa, sai sanarwar da ake yi a rediyon da ke kusa ta ɗauki hankalinsa.
Ana cigiyar kuɗin nan da ya tsinta tare da kwatancen wajen da za a same su. A ƙarshe har da tallar lada mai tsoka ga dukkan wanda ya kawo. Ba a ambaci wajen da ake zaton zubar da kuɗin ba, sai dai hasashen filin jirgin sama da kuma gidan waya. Haka kuma ba a faɗi jimillar kuɗin ba, sai dai jakar takarda ruwan ƙasa. Wannan sanarwa cewa Ahmed daɗi matuƙa, saboda dama ce ta sauke nauyin da yake tare da shi da cika umarnin mahaifiyarsa. A lokacin da ya labarta mata batun tsintuwar kuɗin, ta gargaɗe shi: Ahmadi, kowanne irin tsawon lokaci zai ɗauke ka, ka tabbatar ka danka kuɗin nan ga mai su cif. Kada ka yarda ko da kwabo ɗaya salwanta daga ciki, ko a wani hali ka samu kanka kuwa. Kiran duniya ba na amshi ba ne. Duk wannan kuɗi da kake gani tamkar hayaƙi ne, tun kana ganin sa a samaniya za ka nema ka rasa, ko da naka ne kuwa. Ba za su amfana maka komai ba sai nadama da ɓacin rai. Kai dai nemi na kanka, kada ka manta akwai wata rana bayan wannan. Yana wannan tunani, su kuma abota wajen kowa na faɗin albarkacin baki da zuciyarsa na yadda zai yi da kuɗin idan shi ne dafa. Wani aure ne ya tare masa gaba, akwai mai burin mota, guda gini yake so, amma kash, duk cikinsu babu wanda ya ce zai maishe su. Wani cewa ya ai mafarki ake yi cewa za su dawo, domin ya haƙaƙe zummula. A wannan zamani ba mai dawo da irin wannan tsuntuwa sai ba, in ji shi. Daga nan Ahmed ya yanke hukuncin komawa gida domin shirin neman wannan bawan Allah. Da ya sanar da mahaifiyarsa, ta danka masa kuɗin jimilla, ta kuma sa masa albarka da nema masa kariya da sa'a daga wajen mahalicci. Bayan ya yi wanka, ya doshi titin Ibrahim Tawo domin saduwa da Alhaji Usman. Bai sha wahala ba wajen gane kwatancen, aka yi dace kuma ya tsinkaya waccan mota harabar. Da farko babu wanda ya amsa masa sallama daga cikin mutanen da suke zaune a farfajiyar karɓar baƙi. A zatansu irin masu zuwa wajen mai gida ne domin neman na kalaci, wanda shi kuma mai gidan bai taɓa ƙosawa ko nuna gajiyawa ba. Hausawa sun ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Kafatanin yara Alhaji Usman ba sa sha'awar su ga wani ya raɓe shi domin cin arziki. Duk wanda ya fito daga gare shi, idan sun gan shi cikin fara'a sai su ji tamkar an soka musu kibiya, su yi tsit kamar waɗanda ruwa ya ci. Shi ko uban gidansu dattijo ne karimi, ba a kai masa kuka ba tare da ya agaza ba. Ahmad ya maimaita sallama, amma suka yi baris, kai ka ce duwatsu ne a wajen ba mutane ba. Ba su yi zaton zai kasance wanda ya tsinci wannan kuɗi ba. Kowannen su ƙauna yake yi a ce shi ne wanda ya ɗora hannu akan wannan dukiya domin kisan gararin gabansa. Da ya sallama ta uku aka rasa mai tanka masa, sai kurin ya cire takalmansa ya kuma kutsa kai ciki, domin al'amarin ya koma bauta da jihadi. Ana hankalinsu duka ya dawo kansa, suka buga masa uwa harara. Tabbas ba domin Alhaji yana ciki ba da ya gamu da ɓacin rai. Cikin ladabi da risinawa ba tare da la'akari da halayyarsu zuwa gare shi ba, Ahmad ya tambaya, dan Allah malamai, ina son ganin Alhaji ne. Da farko babu wanda ya ce uffan, can sai ɗayansu ya amsa cikin fushi da galatsi: dukkan mu na alhazai ne, sai ka zaɓi wanda kake son gani. Ina nufin Alhaji Usman, ji Ahmed, inda ya juya ya nuni mai waccan motar. Sai na biyu ya karɓa, yaro ka kuskure, domin waccan motar ajiya aka kawo ta, kuma nan babu wanda ya san me ita. Ahmad yana taka tsantsan dan gudun kada wani abu da zai kawo husuma ko bayyana makasudin zuwansa. Ya san mutane da makirci, musamman irin waɗanda yake fuskanta yanzu, duk da cewa yana da yaƙinin bai makuwa ba. Ya ƙudiri niyya a zuciyarsa zai yi haƙuri ya bi su a sannu har ya cimma ƙudurin da ke gabansa. Tunda ya gane motar, me zai hana shi zuwa ya tambaye ta? Mutum na uku ya faɗa yana murmushin mugunta. Kamar wani daga ciki zai yi dariya, sai duk suka kanne. Mai wannan magana shine direban motar, amma Ahmed bai wanye da shi ba, ko da ma hankalinsa bai kai wajensa ba. Idan sun ɗauka wannan kora da hali suke wa Ahmad, sun yi kuskure, domin ya ayyana a zuciyarsa matuƙar wannan mutum yana nan zai jure har sai ya gana da shi, kamar yadda yawa mahaifiyarsa alƙawari. Wani abin mamaki shine yadda ɗabi'un wannan mutum suka yi karo da makarabansa masu kyashi da hasada. Ahmad ya fita daga waje ya samu wuri ya tsaya don sauraron gilmawar mai gidan, ganin cewa hanyar farko ba za ta kai shi ga nasara ba. Duk da cewa wajen babu inuwa, zafin rana bai masa barazana ba, ba domin ba a sabo da wahala ba sai a ce Ahmed ya saba. Duk da haka kara kaina ya zama jiki a tare da shi. Yana ta mamakin irin wulakancin da ya gamu da shi. Ya haƙaƙe wannan ne ya sa mahaifiyarsa ke masa nasiha akan ya nemi na kansa, domin kwaɗayi mabuɗin wahala. Idan babu shi babu ƙasƙanci. Lalle masu mataccen zuciya dole su sha wahalar rayuwa a duniya, ya faɗa a zuci. Babu wata sakayya ta duniya da ta cancanci mahaifiyarsa bisa la'akari da abin da ta gina shi a kai. Da wannan mutanen nan ne ya mallaki wannan kuɗin, mai yiwa ya mai da su inda ya tsinta ko da ba zai ci ba. Sai dai hakan ba shi yiwa, domin Allah zai yi ba ta ɗabi'arsu ba.
Aka kira sallar la'asar, Ahmad ya alwala a wani wuri da ke cikin harabar kamar yadda ya ga sauran mutane na yi. Aka shiga sallah wani masallaci da yake kusa, inda a nan ne Alhaji Usman ya shigo domin amsa kira. Bayan sallama, Ahmed bai lura da fitar wanda yake biɗa ba, sai tashi da fitan mota kurum ne suka isa ga kunnensa. Da kirarin "Ada lafiya", da Ahmad ya fito ta kai ya kume shi, sai dai alama Alhajin zai dawo ta sanya ɗacin farko da ya mamaye zuciyarsa. Lalle zai jira ko zai samu dace. Yayi nadamar rashin zuwa da kayan aiki, da mai yiwuwa Allah ya cishe shi a madadin zaman bosho. Har kusan lokacin magariba shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. Wasu daga cikin ma'aikatan gidan har suka fara tafiya gida. Yawa da yanayin mutanen da ke zuwa neman Alhaji Usman ya ƙarfafa zaton Ahmed akan kyakkyawan ɗabi'un wannan bawan Allah. Bayan irin arzikin da Allah ya masa, lalle yana da muhimmanci a tsakanin abokan hulɗa da zamantakewar al'umma. Ahmed ya yanke ƙauna da saduwa da shi a wannan rana da ƙudurin dawowa shekare. Takunsa na farko sai ga motar nan ta dawo da mai gidan, inda Ahmed ya juyo a sukwane cike da farin ciki. Motar na tsayawa ya wof da niyyar buɗe masa ƙofa, inda wanda ya fara mai masa da magana farko ya mangare shi gefe. Ahmad ya taga taga kamar zai faɗi, amma Allah ya taimake shi ya tsaya akan digadigansa. Ashe Alhaji Usman ya lura, da fitowarsa ya rufe Bala Tulu da faɗa da nuna ɓacin ransa a bisa abin da ya aikata. Kamar kowane lokaci, Bala Tulu ya ƙoƙarin kare kansa da cewa ai ba a san abin da yaron ke tafa da shi ba, zai iya zama mai cutarwa ne. Amma Alhaji Usman ko sauraron uzurinsa bai ba, balle ya maida masa da martani. Lokuta da yawa sukan yi abin da zai ga tamkar ya kore su. Tunanin halin da za su shiga ya hana shi, su kuma sun kasa karatun ta nutsu. Sannan Hausawa sun ce sabo turken wawa, duk lalacewa wanda kake tare da shi ya hu baƙo fuska. Na kusa da kai ka san kafar da yake shiga da wanda zai fita, baƙo kuwa sai lalube. Alhaji Usman ya kalli Ahmed da bashi haƙuri da nuna ɓacin rai akan abin da ya afku yanzu. Amma shi bai damu ba domin burinsa ya cika. Babu alama ya shaida Ahmed ko taɓa saduwa da shi gabani. Bayan Ahmed ya gaishe shi, ya tuntuɓe shi abin da yake tafa da shi. Gashi lokacin sallar magariba yayi, don haka ya nemi su fara yin sallah kafin su gana. Suka ƙarasa wajen alwala saɓanin yadda ya saba yi a ciki. Wannan alama ce ta karrama ga bakonsa, wanda kuma ga bayyanannun alamu buƙata ce ke tafa da shi. Sai a wannan lokacin Ahmed ya gane direban ashe dukkan wajja ce. Ya daɗa mamakin sauƙin kai irin na Alhaji Usman. Idan wani ne ya rasa wannan kuɗi, duk irin abin da ya mallaka za a ga alamar damuwa da ya matsa tare da shi. Amma wannan bawan Allah ko a jikinsa, taɗin ma bai ji ana yi a wajen ba. Wannan asara ba ta sa ya guji masu nema ba, balle ya kaɗa gangar jaje. Duk da idan ka ga Ahmed ka san duniya na luguguta shi, amma ya karama shi. Idan da sallar ke da wuya riƙe hannun Ahmad suka shiga ciki. Su Bala Tulu dan tsegumi aka kunna kai ciki ɗo. Amma mai gidan ya nemi da su ɗan saurara musu. Bakin ciki ko gara ya karama asara, ganin wanda suka wulaƙanta ya samu ɗaukaka. Ciki akwai faɗi tamkar fada wani shugaban babban banki, saboda ƙawata shi da aka yi da kaya na alfarma, alatu da daraja. Duk da zafin da ake, wanda bai saba ba zai makyarkyata saboda sanyi. Wani ƙarin mamaki, lokacin da Alhaji Usman ya lura da yadda Ahmed ya takura, sai ya ɗauko makashin nesa ya rage ƙarfin na'urar sanya ɗakin. Bayan ya yi wa Ahmed ishara da umarnin zama, ya nemi jin bahasin da ke tafa da shi, duk da cewa ba kasafai tatsuniyar gizo take zarce koki ba. A nan sai aka samu saɓani. Da Ahmad ya sa hannu aljihu, wannan ambulan ya ɗauko ya kuma miƙa Alhaji Usman. Ya karɓa ya duba, ya tabbata abin da yake gani gaskiya ne, sai sake kallon wanda ke zaune a gabansa ya tambaye shi, "Yaro, ai na ka samu wannan?" Ahmad ya masa bayani, ya ce a gaskiya tunaninsa bai taɓa kaiwa nan ba. Ya ba hasashen ɗakin jira na filin jirgin sama zuwa inda ya je sayan jarida da karɓar wasiƙu, ko a wajen ya zubda cikin rashin sani. Akwai mamaki matuƙa da gaske, musamman na yadda zamani yake da kuma shekarun Ahmad. Amma wannan kuɗi ba su ruɗe shi ba. Da ganin za a fuska akwai alama ya fito daga gidan dattawa. Ya tambayi Ahmad sunansa, iyayensa, sana'arsa da kuma wacce unguwa yake zaune. "Alhaji, na san tafiya saboda yanzu na tabbatar mahaifiyata ta fara damuwa. Ban saba daɗewa kamar haka a waje ba, amma dai mahaifina ya rasu, insha Allah wani lokaci idan dama ta samu zan zo na gaishe ka." Alhaji Usman ya so sanin waya Ahmed, amma tuni har ya miƙe. Da wani ne ya bashi labarin faruwar wannan sai mamaki, amma yanzu sai ta ajibe. Alhaji Usman ya tausaya Ahmed rashin mahaifinsa da halin da yake ciki. Don haka ya nemi ko zai iya aiki tare da shi, ya ce babu buƙata.
Ya gamsu da matsayin da yake a rayuwa. Ko bayan nasihar mahaifiyarsa, ya san nan ba wajen zamansa ba ne, bisa la'akari da mutanen da suka sheƙa a bigiran. Ko ba jima ko ba daɗe za su iya ƙulla masa wani makirci. Idan ya mamakin ƙin karɓa aikin duk da irin halin matsin rayuwa da suka bayyana tare da shi, to da saura. Abin da ya biyo baya ɗaure masa kai, domin ya miƙa masa tukuicin da aka ware na ₦50,000. Ahmad ko kallon su bai yi ba balle ta ba. Wannan abu da ya yi neman yadda Allah yake da kuma biyayya ga mahaifiyarsa. Da Ahmad ya karɓi wannan kuɗi, idanunsa ba za su sake iya kallon wanda ya bashi ba saboda kunya. Alhaji Usman yana jin da Ahmad zai nemi wani taimako daga gare shi, hakan zai zama alfarma. Hankalin Halima ya tashi saboda rashin dawowar ɗanta gida akan lokaci. Idan rayuwa tana da manufa, to Ahmad ne. Idan akwai wani fata ko farin ciki, suna kewaye da shi. Shine ɗan gudan jinin zuciyarta, madubin da take ganin ma'ana da fassarar duk abin da ya wa rayuwarta ƙawanya. Tana numfashi, ta ci abinci, ta sha abin sha, duk domin Allah ya ba ta ɗaka masa. Bai taɓa saba umarninta ba ko jayayya akan abin da take buƙata. Wani ɓacin rai ba ya shiga zuciyarta saboda aiki ko lafazinsa. Duk waɗannan ban sa ta shagwaɓa shi ba ko kuma ɓatawa da wani a kansa. Gudun kada ya lalace ya shiga bakin duniya. Ka ƙi naka, duniya ta so shi, ka so shi kuma duniya ta ƙi shi. Hakika duk ɗan da iyaye suka tsananta so a gare shi har ya wuce misali, za ka same shi da wauta da rashin tarbiyya. Ta nuna masa iya kulawa, ta kuma tallafa rayuwarsa daidai da yadda za ta iya. Amma a yau ga irin halin da ya samu kansa. Ya zama wujiga wujiga abin tausayi. Ita kan ba ta da wani buri na kanta. Akan ɗanta ta samu fata da hujjar rayuwa. Da haka za su rasa dalili in har ta rasa shi. Ta tabbatar duk inda yake yanzu hankalinsa yana gida. Ko dai wani abu ya faru gare shi. Wannan tunani ya sa mata fargaba, idanuwanta suka bayyana halin da zuciyarta take ciki. Ciwon kai ya ziyarce ta nan take. Ko dai wasu la'anannu sun kyalle ido sun ga kuɗin nan sun kuma la'anta shi. A'a, haka ba zai taɓa yiwuwa ba, ta faɗa ba tare da wani kusa da ita ba, tana girgiza kai na rashin gamsuwa da wannan tunani. Hakika addu'ar da take a kullum domin Allah ya kare shi ba za ta faɗi haka a banza ba. Ta samu natsuwa daga tawakkali da yaƙini, ta tabbatar zai samu kariya daga mahalicci a kowane hali yake. Jin takun kafa sai ya fitar da ita daga waccan duniya ta tsoro da rashin sanin tabbas, kamar yadda tsako yake fita daga cikin kwai. Farin ciki da annashuwa suka mamaye ta, tamkar wanda ya fito daga rana mai tsanani ya shiga ɗaki mai sanyi da ni'ima. Nauyin kirjinta ya baje kamar hayaki, ciwon kai ya gushe. Na gode wa Allah. Ahmad ya kalau dai ka daɗe haka? Ta tambaye shi da gaggawa. Ahmad ya mata bayani dalla dalla na abin da ya faru, ita kuma ta sanya masa albarka da jin daɗin sauke wannan nauyi da ya ɗauka. Ta kalle shi ta sake ajiye zuciya, wannan shine jiya, yau kuma shine ya wakilci gobe a duniyarta. Domin sa za ta sadaukar da rayuwarta. Haske ne a cikin duhun da ya mamaye ta. Duk wani buri a nan ya fara kuma nan ne ƙarshe. Ina ma a ce ana maimaita tarihi, ta nema Ahmad kulawa irin ta mahaifi, ya tashi cikin zumunci da ƙauna ta ƴan uwantaka, dangi su masa rumfa. A ɓangaren Alhaji Usman ko, bayan Ahmad ya tafi, ya sanar da yaransa abin da ya faru. Kunnuwansu tamkar wasu ji daidai ba. Wasu kam a zuci suka tsine wa Ahmad kan cewa yadda ya zo haka zai koma. Wato shi da arziki sun yi hannun riga. Matsiyaci ko a tandun mai ka tsamo shi kyamar zai fito. Wannan yaro sai dai ya nemi lahira, domin duniya ta yi masa tawaye. Farko talauci, ƙarshe tsiya. Shin ma wai wannan yaro me yake nufi ne? In ji tasu direba. Daga take-takensa dare nan hankali wata rana sai ya da'awa walittaka. Kada ka manta mutane shegu ne. Ina tsoron kada yaron na ya shirya Alhaji wani makirci a gaba, in ji Bala Tulu. Gaskiyar ka fa dole a ɗana masa tarko mu kuma ja hankalin mai gida. Na ukunsu mai suna Dauda Horo ya ɗora. Sai dai duk cikinsu babu wanda zai iya tunkara Alhaji Usman da wannan magana. Hasali ma tsoron irin wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da Halima take wa ɗanta nasihar gudun mutuwar zuciya. Alhaji Usman yana gode wa Ubangiji saboda baiwar da ya masa, duk da cewa akwai cikakkiyar tarbiyya a cikin gidansa, can a cikin zuciyarsa ya ji ƙauna Ahmed kamar ɗan da ya haifa, musamman a wannan zamani na ƙarshen lalacewar ɗabi'a. Wani ƙarin al'amari shine yadda Ahmed yake maganar mahaifiyarsa cikin ƙauna da girmamawa. Dole a yi mamakin cewa mace ce ta rene shi, babu makawa zai jawo shi jikinsa domin samun wata dama ta taimaka rayuwarsa. Idan ana son sanin menene ma'anar kalmar lalacewa ko rashin mutunci, to a ɗora Alhaji Kabiru a faifai, duk wata fassara da sharhi za su bujuro. Shi kan babu rarrabewa a wajensa tsakanin abin da ya dace da wanda bai dace ba.
Bai damu da rarrabewa tsakanin halal da haram ba. Yana cin karansa babu babbaka, duk abin da ya soyi ga zuciyarsa sai ya ga abin da ya ture buzu naɗe. Babu ruwansa da wanda duk zai saba a dalilin haka, balle abin da ka iya biyo baya. Yin shashanci da cin zarafin 'yan mata wani ɓangaren nishaɗi ne a wajensa. Al'amarin shagalarsa ya keta da'irar ɗabi'un addini, al'ada da mutuntaka. Matan da suka tsira daga rashin arzikinsa bai wuce 'yar cikinsa da wadda ta haife shi ba. Amma mata da 'ya'yan abokai zuwa 'ya'yan dangi kam sai idan fatsarsa bata kama ba. Kowane lokaci mata suka gilma gaba gare shi, zaka ga idanunsa sun zazzago, suna karanta surata da takunta, yana lasa harshe tamkar mayunwacin zaki ya an karkalace. Daga nan zai yi duk abin da yake da iko domin biyan buƙatar zuciyarsa. Kuɗi ku a wannan harka ba matsala ba ce a wajen Alhaji Kabiru. Dama Hausawa sun ce kashin kare baya taki, kuma garin banza a farau-farau ɗin banza yake tafiya. A yanzu ko kiyasi ba zai iya ba na adadin matan da ya lalata rayuwarsu tsakanin kwailaye da 'yan mata zaurawa ko matan aure. Kai tsohuwa ma idan ya ga da saura baya bari. A lokacin da mace ke gabansa ba za ka same shi da cikakken nutsuwa ba. Za ka gane cewa yana saƙe-saƙen zuci ne, domin hatta lafazin da yakan fita bakinsa a wannan lokaci ba dole ya ma'ana ga mai sauraro ba. Wanda bai san shi ba sai ya ɗauka bugun aljanne. Alhaji Kabiru baya lamani sai da ruwa mai tsanani, dalilin haka ya janyo kare 'yan kasuwa da dama. Yakan ji wata annashuwa da nishaɗi idan bala'i ya sauka akan abokan cinikinsa. Hasada a wajensa har ta yi kwantai, babu wanda za ka ji ya ce san barka, domin shi baya taimako ko sadaka. Kuɗinsa ba sa ciwa sai ga kawalai da matan banza. Idan bukatarsa ta biya ko da matar da totuwar lemo ba su da maraba. A kasuwa ma kirarinsa shine maso zama da kai ya nemi na kansa. Ma'ana shi dai zumbuli ne wanda babu mamora tare da shi. Ko ƴan da ko tsoron aikinsa suke, sai an tara da yawa zai soma biya. Gashi da neman araha, kayan da ake ɗauka a ₦10 sai an yi dace zai biya 8. Idan ka ga almajiri a ƙofar shagonsa, baƙo ne wanda bai san dawan garin ba. Alhaji Kabiru bai san sadaka ko kyauta ba. Gashi da mummuniyar dariya ta ƙeta, ana ƙyaƙyatawa jiki na jijjiga. Idan yana yi ko duk sashen da yake sa ji giya kuma ko mota ba za ta gaya masa ba. Wanzami ba ya son jarfa. Tsananin Alhaji Kabiru game da yarsa babu kwatance. Dalili kenan duk inda za ta suna tare da direba wanda aka bai umarnin kada ya kuskura ta nisan da zai kasa gane wani hali take ciki. Haka babu shiga gidan da bai san alakarta da shi ba, ko cuɗanya da ƙawayen da bai amince da su ba, balle samari. Amma game da ɗansa kuwa akwai ɗan sassauci. Bayan cewar ba zai wa masa da baibai irin na mace ba, lallai ba zai ɗauko abin kunyar da ya kai nata ba. Da haka shi ma an ba shi umarnin kula da mu'amalolin 'yar uwarsa. Wannan ne dalilin sama musu makaranta da karatu iri ɗaya. Masu sauraron mu, anan za mu sa aya a cikin wannan shiri. Mun karanto muku wannan labari a cikin littafin nan Bonono, wallafar na Allah Ado Anas. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.